A cikin shirin za a ji cewa halin kunci da tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suka samu kansu ciki ya haddasa afka rumbunan ajiyar abinci da wawashe su a jihar Kebbi. Haka kuma za a ji cewa a yau ne mabiya addinin Kirista suke bukukuwan Ista a faɗin ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya. Sai kuma shirin 'yan ƙasa da hukumar Mahmud Ibrahim Kwari zai kawo mana. Albarkacin watan Ramadan mai alfarma, za mu ji karatun Alƙur'ani daga yara manyan gobe. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Litinin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin hana kafar Aljazira watsa shirye-shiryenta a cikin Isra'ila. Tashar ta'addanci ta Aljazira ba za ta sake watsa shirye-shiryenta daga Isra'ila ba. Na ƙudiri aniyar ɗaukar mataki ba tare da ɓata lokaci ba bisa ga wata sabuwar doka don dakatar da ayyukan tashar, a cewar Netanyahu a wani saƙo da ya rubuta a shafin sada zumunta na X. Da safiyar yau ne Majalisar Dokokin Ƙasar ta zartar da ƙudurin dokar wanda ya ba gwamnati damar rufe kafofin yada labaran ƙasashen waje da take ganin suna barazana ga tsaron ƙasar. Matakin, wanda ya samu amincewa da tazarar kuri'u 70, ko da yake wasu su 10 kuma suka ƙi amincewa da shi, ya ba Firayim Ministan ƙasar da ministan harkokin sadarwa ikon rufe kafafen yada labarai na ƙetare da ke Isra'ila idan sun ga za su iya kawo barazana ga tsaron Isra'ilar. Dama ɗazu Netanyahu ya sanar da cewa zai sake farfado da ƙoƙarin rufe kafar yada labaran a cikin Isra'ila. Rundunar sojan Isra'ila ta ce a yau Litinin dakaranta sun janye daga yankin asibitin Shifa da ke arewacin Gaza bayan kammala wani aiki a can. Janyewar dakaran na zuwa ne makonni 2 bayan da sojojin Isra'ila suka kaddamar da farmaki a asibitin mafi girma a Gaza, bisa zargin cewa kwamandojin ƙungiyar Hamas na amfani da wurin wajen aikata ayyukan ta'addanci. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kashe 'yan ta'adda 200 a yankin asibitin, inda ta kai hare-hare ta sama da ta ƙasa. An dai gano gawarwakin mutane a ciki da wajen harabar asibitin yayin da mutane ke komawa wurin bayan janyewar tankokin yaƙi da sojojin Isra'ila. Rundunar sojan Amurka ta ce ta lalata wasu jiragen sama marasa matuƙi guda biyu a yankunan da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan Houthi a Yemen. Tana mai cewa jiragen na barazana ga jiragen ruwa a yankin. A cikin wata sanarwa da rundunar sojan Amurka ta tsakiya da ake kira CENTCOM ta fitar, ta ce dakaranta sun harbo ɗaya daga cikin jiragen a saman tekun Bahar Maliya, ɗayan kuma a ƙasa a yayin da ake shirin harba shi. A ranar Asabar ne dai aka lalata dukan jiragen guda biyu. Waɗannan ayyukan na da mahimmanci don kare sojojinmu da tabbatar da 'yancin bi ta wurin da jiragen ruwa da kuma tsare hanyoyin jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa, musamman don Amurka, abokan haɗin gwiwa da 'yan kasuwa, a cewar rundunar ta CENTCOM. Hukumar harkokin kasuwancin jiragen ruwa ta Birtaniya bata bayar da rahoton wata barazana ga jiragen ruwa a yankin ba a lokacin. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar tsaro da leƙen asirin Rasha ta FSB ta ce mutane hudun da aka kama a jiya Lahadi yayin da suka shirya kai wani harin ta'addanci wanda aka daƙile sun samar da kuɗaɗe da makamai don mummunan harin da aka kai a wani ɗakin waƙe-waƙe da raye-raye a birnin Moscow a watan da ya shuɗe. Sama da mutane 150 ne aka kashe a lokacin da wasu 'yan bindiga suka afka babban ɗakin taro na Crocus City Hall a ranar 22 ga watan Maris kafin su bankawa ginin wuta. Wannan dai shine hari mafi muni da aka gani a Rasha cikin shekaru 20. A cikin wata sanarwa da hukumar FSB ta fitar a yau Litinin, ta ce ta kama wasu mutane huɗu kwana ɗaya da ya wuce a yankin Dagestan, waɗanda ke da hannu dumu-dumu wajen samar da kuɗaɗe da hanyoyin ta'addanci ga waɗanda suka aikata harin ta'addancin ranar 22 ga watan Maris a Moscow. A jiya Lahadi, kwamitin yaƙi da ta'addanci na Rasha ya ce ya kama wasu mutane uku da suke shirin aikata jerin laifuffukan ta'addanci.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Adalla. Halin kunci da tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suka samu kansu ciki na ci gaba da ingiza su aikata dukkan wani abu da suke tunanin zai iya kawo musu sauƙin rayuwa. Kamar yadda mutane suka afka rumbunan ajiyar abinci suna wawashe abincin da ke ciki. Irin hakan da ya faru a baya-bayan nan shine wanda ya faru a jihar Kebbi, inda jama'a suka wawashe abinci da Dangote ya bayar don rabawa talakawa. Daga Kebbi, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Afkawa rumbun ajiyar abincin da wawushe abincin da ke ciki ya biyo bayan zargin da jama'a suka yi na cewa Dangote ya bayar da abincin a rabawa talakawa kyauta, amma sai suka ga manyan mutane suna zuwa suna faka motoci suna kwasar abincin, an bar talakawa a igiyar iska.
Ga shirinmu na gaba.
Na Dangote ba da gashin kawa, hoton buhun akwai rubutun Dangote kuma sunan shi ne. Kuma an rubuta "not for sale", ba ta sai suwa bace, ta sadaka ce. To talakawa sun yi yunkuri don su taho a ba su, su kuma manya marasa ci gaban son jiha sun ɗauko motocinsu daga mai faka Hilux sai mai faka 406. Na rance da Allah ban ga talakan da aka ba ko buhu ba. Suna na suna loda abisu ga mota, suna zuwa inda suka ga dama da abisu.
Sai dai kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbi, Yakubu Ahmad, ya ce ba haka lamarin yake ba.
Wannan kayan da aka tara dama ba wannan karo farko aka yi ba. An taɓa yi, gwamnatin jihar Kebbi ta taɓa raba kaya wanda kusa ya haka a baya, wata 6, 7 da suka wuce, ba taɓa samun irin wannan ba. Kuma wannan da ya faru da daddare aka yi shi, wato ma'ana dai mun yi imanin cewa haɗin kai ne aka yi na wasu ƙungiyoyi ko mutane da ke neman dama karya doka ko neman ba gwamnati bata gwamnati suna ko kuma yin sata.
Lamarin da ya suma ranar Asabar ya sa ɗaukar matakin girke jami'an tsaro domin su hana wa wasar abinci da kuma kwantar da hankali, inda jami'an tsaro suka rinka harba barkonon tsohuwa da kuma harbi cikin iska, har ma an samu rahoton salwantar rayuwar mutum ɗaya.
Ni ma na ji kan haka kuma ina kan binciken tabbatar da haka, amma in ma ya faru, ni na imanin cewa magana ce ta harbi wanda wato yadda abin ya taso dole ne hukumomi su ɗauki matakin da ya dace. In ba haka ba za a kai ga rashin rayuka da dama. In ka tuna na gama ka Nasarawa an samu rashin rayuka da dama a makaranta.
Jami'an kula da cibiyar Dangote a jihar Kebbi, Injiniya Adamu Attahiru, ya tabbatar da cewa mutane sun kasa hankuri ne abincin ya kai gare su bayan da aka kaddamar da shirin rabonsa, shi yasa suka ɗauki wannan matakin.
Mun ce musu waɗanda aka yi commissioning, waɗanda aka yi launching ne kawai aka yi, so kowa zai samu. To sai suka kasa haƙuri, kamin duk a farga sun yasa shi komi da komi.
Tun kafin faruwar hakan dai gwamnatin jihar Kebbi ta samar da abinci domin rabawa ga jama'a don rage raɗin tsadar rayuwa, kamar yadda wannan magidanci ya ce ya samu abincin.
An dai ba da tallafin gashi nan, wanga dai da har gani mu biyu an ka bashi, sannan kuma mai yawa an ba da kamar duk wannan abin ga keji ɗin nan an ba da mutum biyar a ba su 25 kg ɗin nan shi aka ba da. Dawa ce na samu gaskiya.
Sai dai masu lura da lamuran yau da kullum kamar Comrade Muhammad Bello Umar na ganin abin da magidanci ɗaya ke samu wurin rabon abincin bai taka kara karya ba, kuma ya zama tamkar ɓannar suna ga gwamnati.
Kilan mutum yana da kusan ɗa shidda, ya shekara kilan 20 yana aikin gwamnati, ka ɗauko sa'i guda da rabi na shinkafa ka bashi, sannan ka ce ka bashi palliative. Da ni yake murna, da ni yake marmari? Wannan ɓata ma gwamnati suna ɗaya na.
Irin wannan yanayin ne jama'a suke ciki a jihohi daban-daban na Najeriya, inda gwamnatoci ke cewa suna kashe makudan kuɗaɗe don tallafawa jama'ar su su fita daga cikin wannan ƙangin rayuwa. Sai dai ko tallafin kan iya fitar da jama'a daga wannan ƙangin, tambaya ce da lokaci kawai kan iya ansa ta. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
A gai da Muhammad Nasir. A yau ranar Litinin ne mabiya addinin Kirista suke bukukuwan Easter a faɗin duniya, ciki har da Najeriya. Kamar yadda za a ji daga wakilinmu na Ibadan, Hassan Umar Tambuwal.
A yau ne mabiya addinin Kirista ke bukukuwan Easter Monday a faɗin ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya. Kafin wannan rana ta Easter da Kiristoci sun yi azumin kwanaki 40 tare da yin wasu ibadu kamar Ash Wednesday, Good Friday, Easter Sunday da dai sauransu. Wasu daga cikin mabiya addinin Kirista sun yi magana a game da ranar Easter.
Easter to me is to celebrate my salvation.
Madam Antonia Akinkwelu ya ce bikin Easter a wurinta shine ta yi bukukuwan gicciye Isa Almasihu da tashinsa domin su tare da yin ceto. Ta buƙaci Kiristoci da su mayar da hankali Wajen tsoron Allah su guji aikata laifuffuka. Adille ya ce an kafa wa Isa Almasihu kusoshi inda an ka gicciye shi saboda mu murayu, amma kwanaki 3 ya sake tashi daga mutuwa don cetonmu.
He was nailed to the cross and the third day he rose up.
Da yake magana a game da ranar ta Easter, Pastor Biodun Adekoya ya bayyana cewa da Isa Almasihu bai zo a duniya ba, da 'yan adam sun tabbata a cikin wuta.
Jesus Christ came to save the world. Assuming he did not come to die for our sins of the cross of Calvary, all of us who believed in him will have died and perished forever in hell. To
Pastor Biodun Adekoya ya ce Isa Almasihu ya zo ne ceton duniya, a ce bai zo ba ya mutu saboda zunuban mabiya, dukkanmu da muka yi imani da shi da mun mutu mun dawama a cikin wuta har abada. Ya yi kira ga mabiya addinin Kirista da su ci gaba da nuna biyayya ga Isa Almasihu mai ceto, kana su riƙe addinin su sau da ƙafa.
Position themselves before God to continue to enjoy the benefit of redemption.
Tare da jin tsoron Allah, a kowace shekara dai mabiya addinin Kirista suna bukukuwan Ista a dukkan ƙasashen duniya. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gai da Hassan Umar Tambuwal, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM. Za a iya samu a tashar mu ta yanar gizo ta adireshin voahausa.com ko kuma shafukanmu na kafofin sada zumunta na Facebook, Twitter da kuma Instagram. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Muna nan muna tafiya, sai aka ce to duk kasuwan ma ake buƙata za a rusa.
Gwamnati allocation ta bayar muka gina shagunan mu, kashi 90 duka 'yan kasuwa ne suka gina da kuɗin su.
To yanzu abun da ake ƙoƙari a yin nan, ba mu san mutum nawa ne suke da ƙarfin iya sayan fili har su yi gini ba.
'Yan kasuwa kenan a jihar Adamawa ta yankin Arewa maso gabashin Najeriya suke bayyana yanayin zulumi da suka shiga game da yunkurin gwamnatin jihar na rusa musu kasuwa. A dakace mu.
Wallahi idan ba san yuna haɗa kai da wuya ka ga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina.
Madalla. Masu batun mallakar ƙasa domin gina gida ko kasuwa ko kuma masana'anta ko kuma ma filayen noma na ci gaba da zama babban ƙalubale a sassan duniya, musamman a ƙasashe masu tasowa irin na Afirka kamar irin su Najeriya da takwarorinta. A jihar Adamawa ta Arewa maso gabashin Najeriya, 'yan kasuwar Jimeta ne da ke Yola, fadar gwamnatin jihar, suka shiga yanayi na rashin tabbas biyo bayan yunkurin gwamnatin jihar na rusa kasuwar da suke hada-hadar cinikayya da kasuwanci a cikinta.
Sunana Faisal Loko, ni ne chairman na Adamawa GSM Marketers Association. Bayani ya zo mana a cikin kasuwa akan cewa bayan sallah da sati 2 za mu tashi. To ba a nan gizo take saka ba. Kafin kasancewa lokacin mun zauna zama ya kai zuwa 10 zuwa yanzu da mu da kwamishina akan cewa an zo da bayanin cewa za a yi flyover na Mubi Roundabout wanda gwamnati ta nema za ta yi gidan sama a shopping complex. To a wannan kwamishina ya sanar da mu cewa mu gaya wa mutanen mu na cikin kasuwa wanda suke da shaguna na waje kan cewa gwamnati tana buƙatar wannan shaguna, za ta inganta ta ta yi gidan sama hawa biyu saboda ita ma gwamnati ta samu saman, kuma masu shagunan ƙasa an tabbatar da cewa za a ba su shagunan su na ƙasa. To sakamakon haka muna nan muna tafiya, sai aka ce to duk kasuwan ma ake buƙata za a rusa. To har yanzu dai na magana nake gaya maka, babu wani takarda da ta zo daga ko ofishin gwamnati ko wata takarda da ta nemi yarjejeniya tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa ganin cewa ga abun da za a yi musu ko na gyara.
Kamar mutane nawa suke da shaguna waɗanda suke cin abinci a wannan kasuwa, sun kai nawa?
Gaskiya a kasuwan namu ba za a rasa mutane saboda 30,000 ba ma, saboda ko mu nan GSM, a GSM kadai za a samu mutane misali kamar 18,000. Akwai teloli a cikin kasuwa, akwai 'yan nama, akwai masu provision da sauran sana'o'i da muke cikin kasuwa da su. A matasa da muke tare da su, kusan wannan kasuwan zaka samu in mutum yana da shago, yana da yaransa biyu ko uku, to akwai wanda suka jingina da wannan shagon mutane shida.
Shi ma Alhaji Lawan Suleiman Jigo a cikin wannan kasuwa ta Jimeta Shopping Complex ya ce babban abin da ke damunsu ko kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya shine Rashin cikakken bayanin makomar 'yan kasuwar bayan gwamnatin jihar ta Adamawa ta kammala aikin sabunta waccan kasuwa.
Wannan kasuwa ce wadda gwamnati allocation ta bayar muka gina shagunanmu, saboda ginin ta bai wuce kashi 10% na gine-ginen da suke cikin kasuwan ba. Kashi 90 duka 'yan kasuwa ne suka gina da kuɗin su. Sannan kuma da ta tashi cewa za ta canja tsarin ginin, bata ba mu wani cikakken bayani na yarjejeniya tsakaninmu da su kasancewa mu muka gina shagunan da kuɗin mu ba. Wannan shine ya tayar mana da hankali, kuma muke neman mafita, kuma muke roƙon gwamnati, mu 'yan Adamawa ne, mu ma 'ya'yanta ne, muna ƙarƙashinta, ta duba irin hali na matsin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya. Kwamishina ya tabbatar mana da za a mayar mana da shagunan mu, amma kuma ba a yi shi a rubuce ba. Saboda haka bamu da wani evidence, bamu da wani madogara, ba mu san fate namu ba, tunda magana ne kawai aka yi a baki. Na biyu kuma, ni personally na tambaye shi kwamishina, menene matsayin shagunan mu idan mun dawo? Za a bamu ne, a bamu key kawai mu shiga, ko za a ce mu saya, ko kuma za a ce mu kawo wani kuɗi? Ya ce lokacinsa bai yi ba. Kwatsam kawai sai muka ji an ce mu tashi ba tare da wannan yarjejeniyar mun fahimci juna ba. Wannan shine ya ɗaga mana hankali.
To akwai bayanin ɓangaren gwamnati akan wannan batu, a dakace mu.
Ilimi babban abu ne gunmu, shi zai kankan ya mutuncinmu a ƙasa, shi ne akasin zulmu da yake buɗe ƙofar samu, da wuya ka ji ga wasu sun fi mu.
Masare Dr. Ishaya John Jabari da ke zaman kwamishinan ciniki da kasuwanci na jihar Adamawa ya ce katafaren aikin ƙawata birnin Yola da gwamnatin jihar ta bujiro da shi shine ya shafi wannan kasuwa ta Jimeta, kuma a ƙarshen aikin za a yi wa kowa adalci.
Shine ya sa aka ce dole ne wayanda suke ciki yanzu za su tashi, mun samu sabon wuri wanda za a ba su wuri su zauna temporary a can kasuwan Fallujah kame a gama sabon kasuwa da ake yi. Bayan da an gama, kowane mutum da yake da shago a cikin kasuwan nan za a sake mayar musu da shagonsu su zo su ci gaba da kasuwanci su. Gwamna ya bani directive, ina use mandate na gwamna ne cewa za a gina wannan kasuwa 100% gwamnati ne. Batun cewa ba a shirya ba, na nada kwamiti wanda SAG ya inaugurated, aka ɗauki list na dukka wanda suke da shago a cikin kasuwan nan, da nomba shago da menin bisa ga takarda suke da shi, muna da shi comprehensively. Kuma mu an tabbatar musu cewa duk wanda akwai sunan shi a nan, in Allah ya sa an gama kasuwa na cikin lafiya, kowa zai samu shagonsa. Sai dai idan haya kake yi a ciki, kaga mu yanzu ba kai da kake haya za mu baka shago, mai shago ne. Sai dai gyaran da muke yi yanzu a cikin kasuwan Fallujah da aka bayar, ba mai shago wanda ana haya shagonsa shi za mu ba shi filin Fallujah ba. Wayanda suke sayar da kaya a ciki yanzu, ko haya kake yi ko naka ne, su ne za a ba su fili a Fallujah market. Saboda haka babu wanda za a cuta.
To sai dai Abubakar Waziri, guda cikin shugabannin 'yan kasuwar ta Jimeta, ya ce akwai ƙalubale game da wancan zance na mayar da 'yan kasuwar wancan wuri da ake kira Fallujah, wadda kwamishinan Ishaya ke magana a kai.
Kuma ma wancan wuri ma babu ma security. Guri ne wanda mun sani den ne na criminals. So duk abun da kawai dai yana nan a cabuke, abu ne wanda ba fasali, ba kai ba gindi. Kuma most of 'yan kasuwan shine gaskiya shine talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne. To yanzu abun da ake ƙoƙari a yin nan, ba mu san mutum nawa ne suke da ƙarfin iya sayan fili har su yi gini ba. Sa'annan fili ma fili ne wanda ba zai ɗauki ma rabin kasuwan ba, ko kuma in ce ko kwatan kasuwan. To abu ne wanda gaskiya bai yi ba, babu tsari a ciki kuma babu tausayawa.
To Allah ya kyauta. Masu saurare, ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki.